A cikin wani sharhi da masanin siyasar duniya kuma manazarcin al'amuran yau da kullum Dr. Muhammad Yasir ya yi wani fashin baki game da wasu dalilan da suka haddasa yunƙurin juyin mulki da Tchiani ya yi. Manazarcin ya karkatar da fikirarsa kan maganar kwaɗayin abin duniya cewa da kuɗi. Bisa ga dukkan alamu, ba a rasa rincaɓewar lamura tsakanin Tchiani da wasu daga cikin na hannun damarsa, kamar irin yadda ake yawan kus-kus a cikin lunguna na fadar shugaban ƙasa. A cewar manazarci Dr. Muhammad Yasar, komi nisan dare gari zai waye, saboda ga irin yadda abubuwa ke wakana, wasu sun sha bambam da wasu. Ko shakka babu, sai duniya ta san irin kalar wainar da ake toyawa tsakanin Tchiani da fadawansa, duk da irin ƙoƙarin da ake yi na san nuna wa duniya kamar babu wata matsala. Yaya batun yake? An yi wani zamani da Tchiani ya yi zaman tambayar kuɗi masu yawa da sunan za a sai makamai, ko kuma ya ce a kawo kuɗi masu yawan gaske domin kula da ayarin motoci da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa idan za a yi tafiya a hukumance, abinda a turance ake kira da suna mission officielle, a duk lokacin da shugaban ƙasa za ya fita. Rashin fahimtar juna ya so mu samo tushe ne daga dubayen milikan da Tchiani ke tambaya a bashi ba tare da ya kawo shaidar ga inda kuɗin suka shiga ba. Shin an yi abin da ya ce za a yi da su ko kuma a'a? Shin sojojin da ke ƙarƙashin Tchianin yana kyautata musu kamar irin yadda ya kamata? Sai da ta kai inda shugaban ƙasa da kanshi ya soma tambaya a kawo mai takardun shaidar ga inda kuɗin da Tchiani ke yawan tambaya a bashi suka shiga. Daga nan ne aka soma samun matsala, kasancewar shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mutum ne mai gaskiya da adalci, kuma ko ba komi ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai tsarki cewa za ya kare ƙasa da 'yan ƙasa saboda dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Har ila yau, a cikin fashin baƙin da Dr. Yasir ya yi, ya rubuta cewa daga cikin wasu dalilai da suka ɓata rayuwar shi Tchiani duk a tsawon shekarun da Tchianin ya yi da tsohon shugaban ƙasa, duk abin da ya tambaya bashi ake, sannan kuma ba a taɓa tambayar ya kawo shaida. Abin nufi a nan wurin, a cewar Yasir, ɗaya daga cikin dalilan da suka ingiza Tchiani aikata wannan aika-aika ta yunƙurin juyin mulki shine anniyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta sanya kare dukiyar ƙasa, amma shi kuma Tchiani tsawon shekarun da ya yi a fadar shugaban ƙasar karansa yake ci babu babbaka. Idan ana tuni, ko mujallar nan mai suna Jeune Afrique ta taɓa wallaho irin wannan batu a cikin wata fitowar da ta yi a cikin wannan shekara ta 2023, inda ta bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ce sai an ba shi shaidar ga inda kuɗin da Tchiani ke yawan tambaya suka shiga. Daga nan hulɗa ta somarin tsaɓewa tsakanin mutanen biyu. Magana ta uku, akwai wata matsala da ta kunno kai tsakanin shi Tchianin da wasu na hannun damansa, musamman ma mutumin da ake ganin kamar ya fi zama yardaddansa, cewa da Kwalanal Mai Dashi. Wanda shi ma a cewar Dr. Yasar sai da masu gidan rana suka shiga tsakaninsa da mai gidansa. A nan wurin Dr. Yasar na son bayyana mana cewa sai da rigima ta shiga tsakanin Tchiani da Mai Daji saboda kuɗi. Ai idan masu saurare ba su manta ba, ko a shekaran jiya sojoji a fadar shugaban ƙasar sun yi irin borin nan da a turance ake kira da Mouvement d'humeur. Zance na huɗu da Dr. Yasar ya yi shine tammahar warabbuka da shi Mai Dajin ya yi na in Tchiani ya yi juyin mulki, wataƙila za mai gurbinsa domin shi ma ya arzikta kamar irin yadda Tchiani ya yi ta hanyar samun matsayin shugabancin dakarun fadar shugaban ƙasa da ake kira da suna GP. Amma kuma kash, sai aka yi masa wata iri ta hanyar naɗa wani kanalkin soja can daban ba shi ba. Wannan ma na daga cikin abin da ya janyo ɓacin rai daga ɓangaren shi Mai Dajin. Abin tambaya a nan, shin yarda ta ci gaba da kasancewa tsakanin Tchianin da Mai Daji? A ƙarshen zance, Dr. Muhammad Yasir ya ce akwai buƙatar ba da agajin gaggawa gami da ɗauki don dai kawai a ceto Nijar daga hannun mutanen da su ba su ji ba su gani, l'argent ou rien, su fa ba ruwansu da kowa kuma ba ruwansu da komi.